Da suka rubuto ta email, wannan yana tambayar, da Turanci ya rubuto, zan fassara. Yana cewa za a biya zakka daga abin da mutum yake bayarwa na abin da ake cire masa na kuɗin fansho kafin lokacin ritayar tasa ta yi, to zai fitar masa da zakka. To a kuɗin fansho a kuɗi ne wanda yake mutum ba shi da damar tasarrufi a cikinsa. Ba za ka iya ciro shi kai amfani da shi ba, ba za ka iya cewa a baka wani riba tasa ba, kuma ba kuɗi ne wanda yake gabaki ɗaya naka ba. Inda kake aiki su ma suna sa gudunmawarsu a ciki. Akwai ƙa'idoji waɗanda aka sanya, wanda suka sanya da kamar kuɗin fansho, tun da ba haka yake ba bisa yadda tsarinsa yake, akwai ƙa'idodi da aka sanya wanda suka sanya shi daban da kuɗin da kawai ake juya shi mujarradin, wanda kake da iko akan koyaushe za ka iya tsayar da shi. To shi wannan kuɗi za ana ba shi hukuncin almalul mustafad, dukiya da ka samu fa'idarta. Saboda haka lokacin da aka bama mutum kuɗin nasa in ya ritaya, to a lokacin ne shi ma sai idan ya jira lokacin fitar da zakkarsa ya yi, ko kuma idan bai taɓa samun nisabi ba amma kuɗin da aka bashi suka kai nisabi, to idan shekara ta kewayo ma wannan kuɗi bai riga ya kashe su ba ga baki ɗaya, ko ya kashe su har sun zamanto ba su kai nisabi ba, to idan shekara ta kewayo sai ya fitar musu da zakka. Idan kuwa shekara ta kewayo lokacin sun riga sun ƙare ko sun yi ƙasa da nisabi, to babu zakka a kansu. Saboda haka wannan shine hukuncin almalul mustafad, dukiya da mutum ya same ta fa'ida. Saboda haka kuɗin fansho, duk da yake akwai ra'ayoyi daban-daban na malamai na wannan zamani kan yadda za a yi da kuɗin fansho, amma bayan la'akari da yadda ka'idar fansho take da dokar da kuma tattaunawa da masu ruwa da tsaki akan sha'anin fansho, wannan shine abin da rai ya nutsu da shi. Kuma akan wannan fatawa nake ba da wannan amsa cewa za a ba mu kuɗin fansho kuɗin almalul mustafad, kamar kuɗin gado. Kuɗin fansho zai zamanto kamar kuɗin gado ne. Idan aka biya ka, in aka baka gado na kuɗi, a komai yawansu, ba daga an baka zaka fitar musu da zakka ba. Kaga ai a hakikatan kuɗin gado kamar kuɗi ne da ake tara maka, sai dai kawai baka san ko kai ake tara ba ko kai ne kake tarawa, tara ma wani. Idan ya tabbata kai ne ake tara ma, kaga a lokacin nan ka samu mallaka, ka samu ainihin tasarrufi a kansu. Amma kafin nan, duk da yake za su zamanto naka ne a ilimin Allah, kai baka sani ba, za su zamanto naka ne, amma baka da ikon tasarrufi a kai har sai tukuna ka mallake su sun zamanto naka. To hukuncin malul mustafad shine zaka yi istiqbali, wato zaka fuskanci shekara tare da shi. Idan shekara ta kewayo kuɗin suna nan yadda suke, sai ka fitar musu da zakka. Ko kuma shekara ta kewayo abinda suka yi saura a cikin kuɗin ya fi nisabi, to balance ɗin abin da ya saura shi za ka fitar ma da zakka. Idan kuwa kai tasarrufi da shi, ka ɓatar da kuɗin, kai har kai bukatun gabanka, yayin da shekara ta kewayo kuɗin suka zamanto sun na ƙasa daga nisabi, to babu zakka a kai. Wannan shine hukuncin almalul mustafad. Da hadiya da aka baka, da kuɗin haya da ka karɓa, da kuɗin gado da ka karɓa, duk waɗannan ana ba su hukuncin almalul mustafad. Kuma jumhurin malamai akan haka suke, kuma akan wannan ra'ayi Muawiyah bin Abi Sufyan shi ma ya dawo kan wannan ra'ayi saboda ya ji hukuncin khulafa'ur rashidin akan su. Malaman Hanafiya sun yi saɓani akan malul mustafad, suna gani nan take za a fitar musu da zakka, amma su ne kaɗai suka saba. Abin da yake mafi inganci shine abin da jumhurin malamai suka tafi a kai. To sai tambayarsa ta biyu kuma shine dangane da sukuk. A lokacin da zai biya zakka, ya wata 4 kenan da suka wuce aka biya shi ribar da ake bayarwa a cikin sukuk ɗin da ya saya. An san sukuk shine kuɗin da mutane suka sayi hannun jari na mallakar a ɓangaren hanyoyi, wanda kuma gwamnati ta karɓi hayan waɗannan hanyoyi ɗin. To duk wata 6 gwamnati take biyan su kuɗin haya. To wannan kuɗin Yanzu ya ce watansa 4 da karɓa, kuma yanzu lokacin zakkarsa ya yi. Bayan nan in wata 2 suka zo aka yi wata 6, za a sake bashi waɗansu. To tambayarsa shine ya zai fitar da zakka. La'alla wannan ya samu labari ko kuma ya samu fatawa akan cewa shi su sukuk, idan mutum ya sai sukuk, idan sukukul ijara ne, sukuk wanda mutum ya mallaki wato wata kadara wadda ake biyansa kuɗin haya, to akan kuɗin hayan ne zai fitar da sukuk ɗin, ba akan kuɗin kadarar ba. Saboda haka idan mutum ya sai sukuk na ijara, ba zai fitar da kuɗi a cikin asalin dukiyar da ya sai sukuk ɗin ba. Alal misali, ya sai sukuk na miliyan 100. In mutum ya sai sukuk na miliyan 100, a duk wata 6 za a bashi miliyan 1, miliyan 5 da dubu 600 duk wata 6. To wannan miliyan 5 da dubu 600 ita ce zai fitar ma zakka. Amma miliyan 100n da ya sai sukuk ɗin ba zai fitar masa da zakka ba, sai ran da ya zo aka dawo masa da kuɗinsa bayan sukuk ɗin sun gama, bayan shekara 7 aka dawo masa da miliyan 100nsa, to sai ya jira har sai lokacin fitar da zakkarsa ya yi, sai ya haɗa wannan miliyan 100 ɗin tare da sauran kuɗin, sai ya fitar musu da zakka. Amma a duk shekara ba zai fitar musu, zai rinka fitar da zakka akan kuɗin da ake bashi ne, rentals ɗin. Wannan saboda haka shi wannan wanda an biya shi yana jiran na wata 6 ba a biya shi ba, in lokacin fitar da zakkarsa ya yi, ragowar wanda aka biya shi wata 4 da suka wuce, idan har yanzu akwai sauran kuɗin, zai haɗa shi tare da sauran kuɗaɗe da suke wajensa ya fitar musu da zakka tare. In ku ya kashe kuɗin, to babu zakka a kansu, domin su ma ana ba su hukuncin almalul mustafad, yana fuskantar shekara tare da su domin fitar da zakkarsu. A'a, wanne? Wanda za a bashi miliyan, wanda za a bashi wato kuɗin, in ya karɓe su, ba daga ya karɓe su zai fitar ba ne, sai ya jira lokacin fitar da zakkarsa. Wato zai jira shekara ne. To saboda akwai wahalar mutum ya ta bin kuɗi, kowane kuɗi ya shigo ya ce ga lokacin da ya cika shekara ya fitar masa. Akan haka ne malamai suke fatawar cewar mafi sauƙi mutum ya sanya rana a cikin shekara, wanda idan wannan kamar 15 ga watan Ramadan, idan 15 ga watan Ramadan ya zo, sai ya duba balance ɗinsa na kuɗaɗen da yake da su, da wanda suke a ajiye, da wanda ko da jiya ne ma suka shigo, sai ya haɗa su ga baki ɗaya, sai ya fitar musu da zakka. Gayar zai zamanto akwai kuɗin da ba su kai shekara ba ya fitar musu da zakka, to ya gaggauta zakkarsu ne kafin lokacin ya yi. Kuma gaggauta zakka kafin lokacinta, duk da malaman Malikiya ba su yarda da ita ba, amma yana da asali a cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karɓi zakkar Abbas ta shekara 2 kafin ta zo. Saboda haka ana iya karɓar zakka tun kafin lokacin ta ya cika. To wannan kuma ya fi sauƙi bisa a ce ka rinka bibiyar kowane kuɗi idan suka zo, kana gani yaushe ne shekara za ta kewayo a kansu. To saboda haka kamar wannan kuɗi wanda aka bama mutum na sukuk ɗin, alal misali an bama mutum kuɗin sukuk ɗin a cikin watan Jumadal Ula, shi kuma cikin Ramadan yake fitar da zakka. Saboda haka idan ba daga an bashi kuɗin zai fitar da zakka ba, sai ya jira sai Ramadan ya zo, sai ya haɗa wannan kuɗin da aka bashi da sauran kuɗaɗensa, sai ya fitar musu da zakka. Idan kuwa ba a bashi kuɗin ba, alal misali sai bayan ya riga ya fitar da zakka, wato a ƙarshen Ramadan aka bashi kuɗin, to zai jira sai Ramadan ya kewayo, sannan sai ya fitar musu da zakka. Na'am? Ya yi latti. An bashi kuɗi ƙarshen Ramadan, zai istiqbalin shekara da su. Saboda haka sai ya jira sai 15 ga watan Ramadan na wata shekarar ta zo, shine suka shekara a wajensa, sai ya fitar musu da zakka. Shi wanda aka bashi yanzu, an a ce a cikin watan Sha'aban ne aka bashi, ba sai ya jira wani Sha'aban din ya zo ba, daga Ramadan ya zo da ya saba fitar da zakka, sai ya fitar da zakkarsa. An fahimta? Lokaci yayi? To, gani. To, alhamdulillah, amin.